Gimbiya, babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim.
Na shiga ɗakina, kamar yadda na duba su Imrana haka na duba jikin Abla, har bayanta ban ga alamar tabo a jikinta ba. Har tafin ƙafarta na duba, don ɗazu na ga kamar tana ɗingishi, amma ba abin da na gani. Wataƙila kuma ba yaran ba ne silar faɗansu, ƙila wani abu ne ya haɗa su ya zuciya ya kwaso yaran ya kawo min. Amma ko ma mene ne, ba ƙaramin laifi Hafsa ta yi wa Alhaji ba. Na furta, Allah ya kyauta, na gyara wa Abla kwanciya. Ita ma na tofe ta da addu'a na rufe ta. Na miƙe na shiga ban ɗaki. To, wannan dai za ta bari ma a yi muku karatun kuwa. Na rufe ta na shige ban ɗaki. Na ɗaura alwala na zo na yi shafa'i da wuturi. Don na fi son yanzu ya zama sallar shi ne ƙarshen abin da na yi kafin barci ya ɗauke ni. A gobe sai na sake bincikar yaran nan cikin dabara. Ina kwanciya Kishatu ta faɗo min. Da ƙila a yanzu tana sel sauro na cizon ta. Ƙila tana can tana kuka. Ƙila tana can bata ci abinci ba. Tausayin Kishatu da tunaninta ya mantar da ni halin da Alhaji ke ciki. Haka na kwana juyi da tunani sai gabanin asuba barci ya ɗauke ni. Alhaji, idan har ya ce zai yi magana zai iya fashewa da kuka, don shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Bai san ta yanda zai tari Rashiƙa ya ce mata Mujahid ya lalata Abla ba, don shi ya san yadda ya nuna mata fin ƙarfi wajen mai da yaran can gaba ɗaya, don Rashiƙa bijire masa ta yi a kan ita dai ba ta yarda yaranta su koma wajen Hafsa ba. Hafsa ta riƙe nata yaran ita ma ta riƙe nata. A kan me zai je ya jibga wa Hafsa duka yaran ya ɗora mata nauyin 'ya'yanta? Shi kuwa ya haɗa rai wajen ce mata, shi so yake 'ya'yansa su taso kansu a haɗe, don haka kar ta soma cewa ba za ta yarda ba, wanda shi da hakan ya fake, wanda a baɗini ba haka ba ne. Ya kai yaran fat ɗin Hafsa ne don ya san Hafsa sai ta fi Rashiƙa kula da yaran. Tarbiyyarsu kuma za ta fita daban, don ya san Hafsa tana da ƙoƙari a kan yara, za ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta ba su tarbiyya, kuma tana da ilimin Islama da za ta iya karantar da yaran gaba ɗaya. Amma ita Rashiƙa ba ta da wannan ilimin, ba ta da wannan zafin naman. Idan ba yanzu ba ma da ya ga tana aikin gidan, ya san ba za ta iya da yaran ba. Can baya ma Kishatu ke taya ta da yaran. Hafsa kuwa akwai ƙoƙari da kazar-kazar, ba ta da son jiki. Ya san kuma za ta iya kula da su kamar yacce yake so. Amma sai ga shi ashe kashe kansa ya yi wajen kai wa Hafsa yaran. Ya ɗauka Hafsa za ta iya faɗa wa Rashiƙa abin da ya faru. Sai ya ji Rashiƙa ma haƙuri take ba shi, wanda hakan ya dasa masa wani mugun tausayinta, da har ya ji ƙwalla na neman cika kurmin idonsa. Don ya san da Rashiƙa za ta san ta'asar da Mujahid ya yi wa Abla, sai ta haukace masa a gidan nan, don ya san halinta. Da a ce za ta san cutar da Hafsa ta mata, da ba za ta zo tana ba shi haƙuri ba. Idan bai bar fat ɗin Rashiƙa ba ya san haka za ta ci gaba da damunsa. Haka ne ya sa ya yanke barin fat ɗin. Ba abin da zai iya ce mata shi ya sa bai bi ta ba da ta matsa sai da safe. Yana fitowa ya nufi cikin motarsa, don ba zai iya zuwa fat ɗin Hafsa ba. Yana zuwa ya buɗe motar ya shige gidan baya ya kwanta a rigingine. Kuka ya fara yi kamar yaro, don dama keɓewar yake so ya yi ya samu damar kukan. Shi kaɗai ya san ciwon da yake ji, idan ya tuna Mujahid ya so lalata Abla. Bai taɓa kawowa zai ga irin wannan ranar ba. A yanzu ya fara gane abubuwan da ya aikata a baya ne ya fara sauka a kan 'ya'yansa. A baya ya yi tsalle-tsalle, ya yi amfani da kuɗin da yake da shi ya latsa 'yan mata, ya tattaɓa su kafin ya kai ga auren Rashiƙa. A lokacin giyar kuɗi ya sa ya ji yana buƙatar jin daɗi, ya fara bin mata yana ba su kuɗi yana shafe su. Bai dai kai ga aikata zina ba, zai iya cewa ƙanwar zina dai don yana tsoron ɗaukar cuta. Da dabaru ake gamsar da shi, har Allah ya yi haɗuwarsa da Rashiƙa ya aure ta, wanda daga lokacin ya ajiye tsalle-tsallen, yana ganin Rashiƙa ta ishe shi. Sai dai zuwan Kishatu gidan ya canza masa tunani, shaiɗan ya fara ƙawata mishi ita, ya fara satar zuwa ɗakinta, har abu ya shiga tsakaninsu. Shaiɗan ya kwaɗaita masa daɗinta fiye da Rashiƙan, bai duba wai ƙanwar Rashiƙa ba ce, bai dace ba. Ya rinƙa neman Kishatu da take ƙanwa ga Rashiƙa, da ya san ya ci amanarta ya cutar da ita. Ya ɗauka tun da ya daina bibiyar Kishatu, ya ma tuba gaba ɗaya, tunda yanzu su biyun suna iya ƙoƙarinsu wajen gamsar da shi, Ba ya buƙatar tsalle-tsallen. Sai ga shi ashe ɗan cikinsa shi ma zai bibiyi ƙanwarsa. Ta ya zai iya faɗa wa Rashiƙa abin da Mujahid ya yi wa Abla? A yadda yake ji ba zai iya ba, don gani yake kamar shi ya cutar da ita. Motsin buɗe motar ya sa ya buɗe idonsa ya ga Hafsa ce a tsaye, sanye da hijabi idonta a kumbure. Har ga Allah baƙinta yake gani. Wani irin tafasa zuciyarsa ke yi, idan ya tuna ta tsallaka shi ta je ta samu Alhaji Musa, ta kai ƙarar Mujahid. "Ki rufe min mota Hafsa," ya ce cikin ɓacin rai. Hafsa kuwa a madadin ta rufe sai ta shige motar ta fashe masa da kuka. Hafsa, tun da Rashiƙa ta fita ta miƙe ta hau zirga-zirga a tsakiyar falonta, ba ta kawo Alhaji Wada zai iya ƙaurace mata har ya koma fat ɗin Rashiƙa ba. A yanzu zaman da ta yi, zaman jiransa ta zauna yi, don so take idan ya shigo ta ba shi haƙuri, ta nuna masa, ba wai don bai kai ta faɗa masa ta wuce shi ta je ta faɗa wa Alhaji Musa ba. Idan kuma ta ce can ɗin za ta bi shi, kamar yadda Rashiƙa ta nema, ta san za ta iya sanin abin da suke ciki, don ta san Rashiƙa ba har zuci take son shirya su ba. Ta san so take ta san mai yake faruwa a tsakaninsu. A yau ta ƙara tabbatar da matsayinta a wajen Alhaji da take neman kashe kanta a kansa, don ta san da a ce da Rashiƙa ya samu matsala da ita ba zai taɓa zuwa fat ɗinta ba. Alhaji bai mata adalci ba, bai kyauta mata ba. Idan har zai mata adalci ya san gudun ɓacin ransa ya sa ta ƙi sanar masa. Haka ta yi ta share hawaye tana tunanin ƙila Rashiƙa ta sake dawowa, idan kuwa ta dawo ba abin da zai hana ta zuwa fat ɗin. Abin da ya sanyaya mata zuciya da Alhaji bai faɗa wa Rashiƙa abin da ya faru ba. Tana fatan wannan abu da ya faru ya zama sirri a tsakaninsu. A haka ta tsaya a bakin ƙofarta tana leƙa taga ko zai fito. Tana nan a tsaye ta ga ya fito. A madadin ya yo fat ɗinta sai ya yi wajen parking space. Hawaye masu zafi suka sake zubo mata, don ta san ƙila Rashiƙa ce ta tilasta masa barin fat ɗin, shi ne a kan ya zo wajenta gwara ya kwana a cikin mota. Har ga Allah ranta ya sosu, kamar ta share shi ta rabu da shi har ya sauko don kansa, sai kuma ta yi tunanin gwara ta bi shi ta ba shi haƙurin, don zargin da ya mata na bai kai matsayin da za ta sanar masa abin da Mujahid ke ciki ba, ya ɗaga mata hankali. A hankali ta fito lokacin 11 har da rabi na dare daga motar da ya shiga, haka ne ya sa tana zuwa kai tsaye ta buɗe motar ta shiga, don kuka za ta yi masa har sai ya sauko daga fushin da yake. Alhaji Wada haka ya rufe idonsa yana jin kukan da Hafsa ke yi da magiyar ya yafe mata. Kukanta da haƙurin da take ba shi har ga Allah ƙona masa rai yake. Ba abin da Hafsa za ta gaya masa ya ji ya sauko masa da zuciyarsa, don rufa wa Mujahid asiri da ta so yi ya matuƙar ƙona masa rai. Kamun da ta masa da farko da bata sanar da shi ba, ta wuce ta je ta faɗa wa Alhaji Musa, ya matuƙar baƙanta masa rai. A idonsa gani yake ƙarshen wulaƙanci Hafsa ta masa, ƙarshen cuta Hafsa ta masa, don da a ce duk ta sanar masa, da ba a kai ga haka ba. Duk da a yanzu ya gano ko ma mai ya faru abin da ya aikata ne ya shafi 'ya'yansa. A yanzu babban tashin hankalinsa kar Abla ta taso da abin da Mujahid ya aikata mata, kar abin ya zauna a ƙwaƙwalwarta. Jikinsa da Hafsa ta faɗo da "Na yi kuskure Alhaji, ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi ban ƙi sanar maka ba don ba ka kai ba. Alhaji, ba na son ɓacin ranka shi ya sa. Alhaji, ka yi min adalci. Wallahi ina iya ƙoƙarina a kan yaran nan. Da gangan ba zan so abin da zai taɓa yaran Rashiƙa ba, ko da wasa. Ban taɓa zaluntar su ba Alhaji. Da ina cin zalinsu da su kansu ba za su rinƙa zuwa wajena ba. Alhaji, bai kamata a wannan gaɓar ka ƙara haɗa min wani zafin ba. Lalacewar da Mujahid ya yi na neman sakawa zuciyata ta bugu. Ban san inda Mujahid ya samo wannan ɗabi'ar ba. Wallahi har hana yaran nan na yi shiga ɗakinsa. Duka da wa'azi ba wanda ba na masa Alhaji. Kin san ke kaɗai kika haife shi, dole ke kaɗai za ki iya kulawa da tarbiyyarsa Hafsa. Ni hoto ne, ba ni da amfani a wajenki da Mujahid. Da a ce kin ɗauke ni da mutunci, ko tari yarana suka yi kika sanar mini, ai zan san matakin da zan ɗauka. Amma saboda ba ki da mutunci, shi ne kika zaɓi ɓoye min irin wannan abun. Banda Allah ya kawo ni da haka za ki rufe ni har ya ƙarasa lalata yarinyar nan. Nawa Abla take, da zai riƙa ɗura mata sperm tana sha? Nawa Abla take, da zai riƙa goga mata jikinsa har ya kumbura mata jikinta haka? Kin san cutar da ya yi wa yarinyar nan? Yanzu idan Rashiƙa ta san mai Mujahid ya yi wa Abla, kina tunanin za mu zauna ƙalau a cikin gidan nan? Yaron nan saboda ba shi da mutunci, daga dawowarku gidan nan ya fasa wa Imrana kai, har gobe ba ya gaida Rashiƙa.
Duk iskancin da yake ina sane da shi, ɗaga masa ƙafa kawai nake. Ina tunanin fushi yake a kan abin da ya faru a baya. Ko ni sai ya ga dama yake gaishe ni ina ubansa. Kuma duk ba ki isa ki ce ba ki sani ba. A madadin ki nuna masa muhimmancina a wajensa, sai kika nuna ba ni da wani muhimmanci, Alhaji Musa shi ne ya dace ki sanarwa tunda shi ya haife shi. Har kamar Mujahid ya san ya rinƙa nuna 'yan ubanci. Yau da Rashiƙa tana da riƙo wallahi ba za ta taɓa barin yaranta su zo wajenki ba, ko don iskancin da Mujahid ke mata. Duk da ba zama nake ba, na san yana zaluntar yaranta. Ƙarshen zalunci ma ga shi yana neman lalata mata 'ya. A nan na sha a gabanta na ɗan rufe shi da faɗa, saboda kar ta ɗauka ba ta kai ya girmama ta ba. Amma haka za ta ce na rabu da shi yarinta ne zai daina. Yau da ba ki tsaya min ɓoye-ɓoye ba, da tuni na shawo kan matsalar. Alhaji ya ƙarasa yana huci. Hafsa kuwa ta fara magana da, Alhaji don girman Allah ka yi haƙuri. Na san na yi kuskure ban kyauta ba. Na ɗauki laifina Alhaji ka yafe mini. Na ji, ki je na yafe. Ta ya zan je na bar ka a cikin mota haba Alhaji, don girman Allah ka yi haƙuri. Don Allah kaina ciwo yake min Hafsa tunda na ce miki na haƙura kar ki matsa min. Hafsa haka ta dage da magiya har sai da Alhaji ya fito daga motar, ya nufi fat ɗinta, kansa na mugun sara masa. Sanin ko ma mai ya faru abin da ya aikata ne ya sa zai yafe wa Hafsa. Matakin da zai ɗauka a kan Mujahid kawai yake tunani. Yana isa fat ɗinta ya shige ɗakinsa ya kulle. Yana jin tana magiyar ya buɗe ya share ta. A ranar ko rintsawa bai yi ba. Yana ta tunanin yacce zai tsaya a kan tarbiyyar yaransa gaba ɗaya. Da ya san shi ma yana da laifi, da bai jajirce wajen sa ido kamar yacce yake yi a baya ba. Lalacewar Mujahid a ƙaramin shekarunsa ya matuƙar ɗaga masa hankali. Idan har ya san ya nemi abula, gani yake wata rana zai iya yi wa duk yarinya ƙaramar da ya gani fyaɗe. Yau abin da ya shuka yake girba. Ƙila da bai nemi Kishatu ya fara aikata zina ba, da ƙila ɗansa bai shiga wannan halin ba. Tun lokacin da ya iske labarin kisan kan da Kishatu ta yi, yake cikin jimami da tashin hankali. Wunin yau da ya yi a kasuwa kamar mara lafiya haka yake jin sa, don hararo kansa kawai yake a lokacin da yake yawon hotel da Kishatu, a ce shi ta kashe haka, ta hanyar da Nafi'u ya mutu, ya matuƙar girgiza shi da ƙara masa tsoron Allah, duk da ya daina tsalle-tsallen, don da iya Kishatun yake yi. Amma abin da ya samu Alhaji Nafi'u ya ƙara ɗaga masa hankali a zaman da ya yi a kasuwa. Haka ya rinƙa tuna rayuwar da ya yi da Kishatu a lokacin da shaiɗan ke kaɗa masa ganga. Duk kuma abin don Kishatu ƙanwar Rashiƙa ce. Ya tuna yacce Anty Ama ta sako shi a gaba a kan sai ya saki Rashiƙa ya auri Kishatu. A yau wani irin tausayin Rashiƙa da ƙaunarta ne ya ƙara ratsa shi, don ya san ya cutar da ita. Ya san ba kowacce mace ce za ta kama mijinta da laifin cin amana irin wacce Rashiƙa ta kama shi da ita ba, ta yarda ta ci gaba da zama da shi. A yau ya ga kyawun halin Rashiƙa, inda ya sha alwashin kyautata mata, duk da wani ɓarin zuciyarsa na Allah wadai da irin familin da Rashiƙa ta fito, don bai ga na arziki a cikinsu ba, sai Rashiƙar. Don daga Anty Ama har Kishatun mutanen banza ne. Duk abin da Anty Ama take aikatawa na haɗa maza da mata ya sani sarai. Son da yake yi wa Rashiƙa ya sa yake ƙoƙarin manta ita ma rayuwar da ta yi a baya, da yake tunanin ƙila gidansu ba su da zafi, shi ya sa ta yi abin da ta yi a baya. Amma har ya aure ta bai taɓa kama ta da wani laifi na watsewa ba. A kasuwar yau labarin Kishatu kawai ake, don Alhaji Musa ma sai da ya kasa haƙuri, ya zo har shagonsa yana tambayarsa da wannan ba ƙanwar Rashiƙa ba ce? Ya ce masa ita ce. Buɗar bakinsa sai cewa ya yi, kuma a haka zai ci gaba da zama da Rashiƙa ba zai sake ta ba? Haka zai zauna har sai Rashiƙa ita ma ta kashe shi? Idan ba masifa ba mai ake da irin zuri'ar su Rashiƙa? Take ya taka wa Alhaji Musa birki, don dama ya san irin tsanar da ya yi wa Rashiƙa. Suka ɗan ƙara haurawa da shi ya yi zuciya ya bar shagonsa. Sai ga shi ya dawo gida ya sake tadda wani masifar. Sam bai san lokacin ya ja ba, sai kiran sallar asubahi ya ji. A haka ya miƙe kansa na sara masa ya ɗaura alwala, ya fito. A yanzu duk yake ganin inda shi ma ya yi kuskure wajen sakaci a kan Mujahid, don ba ya tashinsa su je masallaci, shi kaɗai yake tafiya masallaci. Duk da zuciyarsa kamar ya kashe Mujahid da duka, haka yake ji. Haka ya daure ya nufi ɗakin Mujahid ɗin. Yana ƙoƙarin bugawa Suhaib ya buɗe ƙofar. Dama ya san yanzu shi yana zuwa masallaci sallah, wani zubin ko ya riga shi ko shi ya riga Suhaib ɗin.
Fuska a haɗe ya ce masa, "Ina Mujahid?"
Sahab cikin girmamawa ya ce masa yana ciki. Alhaji Wada kuwa ya shiga ciki ya hango Mujahid a zaune ya jingina kansa da gadon. Zuciyarsa take ta yi masa wani irin nauyi ganin Mujahid da yake ganin kamar a jiya aka haife shi, ya lalace a gaban idonsa. Dole ya ɗaga masa hankali. Kamar ya san kallonsa ake ya buɗe idonsa da sauri. Alhaji kuwa cikin haɗa rai ya ce ya wuce ya je ya ɗaura alwala ya zo ya wuce masallaci. Daga haka ya juya ya fito. Duka ba shi zai shiryar da Mujahid ba, zai san hanyar da zai bi wajen magance matsalar da ta kunno masa kai. Rashiƙa. Munanan mafarkan da nake ya sa ni tashi da salati. Don Anty Ama ne mafarki tana bi na da wuƙa ina gudu tana dab da caka min wuƙar na buɗe idona. Gumi kawai nake ina kallon ɗakina. Don mafarkin da na yi kamar a gaske. Zan iya cewa ban taɓa mafarki da Anty Ama ba sai yau. Ban san fassarar mafarki ba amma na san wani sharrin Anty Ama ke ƙulla mani. Haka na shige banɗaki jikina a bala'in mace. Na ɗaura alwala na zo na tada sallah. Sai da na daɗe ina addu'a a kan Allah kar ya ba wa Anty Ama ikon cutar da ni. Har ga Allah, idan na ce yanzu ba tsoronta nake ji ba ƙarya na yi. Na yarda tana da hannu a abin da Kishatu ta aikata. Na zauna da ita na san mai za ta iya yi. Amma ta bakin yayan nawa da ya ce na dogara ga Allah, insha Allah ba abin da za ta iya yi min. Sai dai idan Allah ya hukunta abu zai same ni ta silarta. Sai da na shafa na miƙe na nufi ɗakin su Imrana. Sai da na tsaya suka ɗaura alwala na ga sun tada sallah kafin na koma ɗakina don na tashi Abla. Sai a lokacin ma Alhaji da Hafsa suka faɗo min. Ina tunanin, ko ya suka ƙare oho. Kafin na ƙarasa kan gadona na hango Abla na ta mutsu-mutsu da ƙafa tana maganar da ba ganewa nake ba. Da sauri na ƙarasa kan gadon. Ƙirjina na ɗan bugawa da ganin yadda jikinta ke rawa bayan bacci take yi. Sunanta na kira na kai hannuna don na ɗago ta. Sai na ji ta ce, "Zafi Yaya Mujahid, don Allah ka yi haƙuri ina jin zafi." Ƙirjina wani irin bugawa ya da sai da na ji kaina ya sara min. Na zuba wa Abla ido ina ƙoƙarin haɗa maganar da take. Hannuna cak na tsayar da shi ba tare da ya kai jikinta ba, don ƙafafuwanta na ga suna rawa. Sai na ji ta sake cewa, "Zafi nake ji Yaya Mujahid." Duk abin nan idonta a rufe yake. Ƙirjina bugu kawai yake ina ƙoƙarin gane mai ke faruwa, don kamar Abla ba na jin ta san mafarki. Tuna yadda Mujahid ya tsani yarana da zargin da na yi jiya a kan ƙila zaluntar yarana aka yi, shi ya sa aka dawo min da su, ya sa ni rarumo Abla da ina ɗago ta ta buɗe idonta. Duk yacce aka yi Mujahid ne ya dukar min 'ya. Sai na tuna yacce na ga tana ɗingishi da suka nufi wajen motar Alhaji. Na tuna yadda Alhaji ke cikin ɓacin rai. Jikina rawa nake yi, na jawo Abla jikina. Tun kafin ma na ji mai Mujahid ya mata da na san shi ne ma ya mata wani abu, tun da ga shi tana mafarki da shi, na ce, "Abla, mai Mujahid ɗin ya yi miki da kike jin zafi?" Ido na ga ta ƙwallo tana kallo na. Sai na ji ƙirjina ya sake bugawa da ƙarfi. Na saisaita kaina don tsoro na ga ya shigi Abla, don jikinta rawa yake. Sai na hau magana ƙasa-ƙasa da mai Mujahid ya yi miki Abla? "Ba komai Momi, ba abin da ya min," ta ce tana girgiza kai. Ni kuwa zuwa yanzu ba zan iya faɗar tashin hankalin da nake ciki ba, don duk yacce aka yi abin da Mujahid ya yi wa Abla ba ƙaramin abu ba ne. Duk ƙibar Abla haka na ɗora ta a cinyata ina salati a zuciyata. Na hau shafa kan Abla ina, "Haba 'yar Momi, ki faɗa min abin da ya miki ba zan faɗa masa ba. Idan kuma ba za ki faɗa min ba bari na je na kira shi to ya zo ya same ki." Da sauri ta ƙanƙame ni tana, "Don Allah kar ki kira shi Momi, zafi nake ji idan ya sa min." Numfashina na ji yana neman ɗaukewa, ɗakin na juya min. Na fi ƙarfin minti 5 ina ƙoƙarin amfani da ƙwaƙwalwata wajen gane me Abla ke nufi. Kafin na iya riƙe kaina wajen daurewa na ce, "Me yake saka miki Abla?" Murya ƙasa-ƙasa ta kai hannunta gabanta tana, "Jelarsa yake saka min Momi, ya ce idan na faɗa zai yanka ni. Jiya Abba ya kai ni asibiti, Anty Nas ta saka ni a ruwan zafi ta min allura ta." Wani irin ihun salati na saka ina jin ɗakin na juya min. Ji nake kamar ƙirjina zai yi bindiga da maganar da na ji Abla na faɗa min. Kamar wacce ta samu ƙaramin taɓin hankali na riƙo Abla ina,
"Tun yaushe ya fara saka miki jelarsa Abla? Abla ki faɗa min. Yanzu Mujahid lalata min ke yayi Abla? Faɗa min yaushe ya fara saka miki jelarsa?" Kukan da Abla ta fashe da shi ya sa na gane tsorata ta na yi. Ni kuwa jikina karkarwa yake yi. Na rungumo ta ina, shi kenan ya lalata min yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama abin da ya faru jiya kenan? Dama zaman da kuke a can lalata min ke yake?
Alhaji, ka ga abin da ka jawo min ko? Sai da na ce maka ban yarda yarana su koma wajen Hafsa ba ka ƙi. A haukace na ɗago da Abla na kwantar da ita na zare wandon jikinta. Sai na ga gabanta ya yi jajir ya kuma kumbura har yana ƙyalli. Ihun kuka na fashe da shi kamar mahaukaciya na yi waje.